عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ أثارا، وخير نزار خير حي وهالك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة، ‘yan uwa waɗanda suke cewa wanda suke tare da mu a wannan muhimmin shiri wanda yake ake ce masa Bakan Damiya, wanda muke gabatarwa a wannan lokaci, ma'ana wannan gidan rediyo da wannan gidan talabijin suke gabatarwa. Saboda haka yau ma alhamdulillah gashi za mu ci gaba da bayani akan irin darussa da muka koya a na watan azumi da ya wuce, kamar yadda muka gabatar a baya. Kamar da mun yi bayani wancan lokaci cewa shi wani abin da Allah subhanahu wata'ala ce a yi, kuma aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan abin nan, to in ka ce za ka yi bayani akan sa, to gaskiya sai dai kai baki ƙoƙarin. To darussan da aka koya cikin azumi suna da yawa. Mun yi bayani akan infaki, mun yi bayani akan ikhlasi, cewa a riƙa ciyarwa saboda Allah yana daga cikin abin da azumi ya koyar, yi saboda Allah yana daga cikin abin da azumi ya koyar. To kuma za mu yi bayani ne akan wani babban darasin wanda shi manzon Allah da sallallahu azumi ya koyar mana, shine haƙuri. Dan shi azumi yana daga bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi azumi watan haƙuri ne, wata ne na haƙuri. To shi kuma haƙuri babban al'amari ne, ko menene yana haƙuri sai ya shiga cikin shi sannan zai tabbatar da shi. A yake cewa cikin bayaninsa yana cewa in wani mutum ya zage ka ko ya maka wata magana, kai kana azumi, lokacin da kake azumi, to sai ka ce inni imru'un sa'im, ni mutum ne mai azumi, saboda haka ba wani abin da za ka maida masa amsa. To ana son ka koyi wannan darasin yadda kake mai haƙuri cikin azumi, ka haƙura da yunwa, ka haƙura da ƙishirwa, ka haƙura da sha'awarka, to lokacin ma da azumi ya wuce, to wannan haƙurin ya ci gaba. Ko da wani abu ma wani mutum ya ma wani abu, tun da manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya ma cikin azumi, in wani mutum ya ma wauta ko ya zage ka, to ka ce kai mutum ne mai azumi. To darasin da za ka koya, to ko ba cikin azumin ba, in an ma ba daidai ba ko aka yi ma wani abu wanda bai dace ba, to ka haƙura, ka tabbatar da wannan karatu da ka koya cikin watan azumi ka ci gaba da ɗabbaƙa shi har lokacin da ba cikin azumin ba, saboda irin abin da ake koyawa. Kuma azumi yana sa a haƙura ga barin magana marar daɗi. To saboda haka magana na marar daɗi, to saboda haka ko da mutum ya zama ya yi ma magana na marar daɗi, to kai ma kai haƙuri, ba sai kai mai magana ba. Kuma mai azumi ya kama bakin shi ga barin cin halal ma, to ashe ka ga balle ma kenan in cikin azumi wanda ya kama bakin shi bai sama cikin shi haram ba, bai sama bakin shi haram ba, to ya yi haƙuri. To kaga a harama kenan, balle ma ce in azumi ya wuce, to ya kamata a ce ya kare kanshi daga barin cin haram ɗin ma, ita kanta haram ɗin ma ya kare. Yadda ya kame ga barin cin halal, to ya kame ga barin cin haram ƙwarai da gaske. Kuma misali in mutum yana da wani hali wanda yake so ya bari, in azumi ya zo ba ƙaramin makaranta ba ce ya ce ya bar wannan abu ƙwarai da gaske. Saboda da zaran kana neman, don malamai sun ce duk mutum da ke da wata ɗabi'a yana so mara kyau ce ɗabi'a yana so ya barta, to in azumi ya zo to sai ƙoƙari ya koyi darasin haƙuri shi azumi da ya tashi zai barta. Misali mutum yana shan abin maye, to cikin azumi ba ya sha abin maye duk yinin duka baka ci ba, baka ci abinci ba, to da azumi ya zo kana iya barin wannan shan abin maye. Da yawa akwai mutane da muke ba shawara in watan azumi ya zo mutum yana son ya bar wani abu kamar mai shan hayaki ko taba haka, to da azumi ya zo tunda wannan nan wajen awa 12 baka sha ba, to yan awa 6 ko 5 da ka bari sai ka ga ka haƙura ka bar. Ashe kaga haƙura ne yana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. Kuma mutumin da yake da wani in yana cin abinci da yawa, dan ci da yawa Yana daga cikin matsaloli ƙwarai da gaske, yana daga cikin abin da ke gada mutum cututtuka, yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu matsaloli. To in mutum yana son ya karanta cin abinci, to in watan azumi ya zo ya samu wani mataki wanda zai haƙura ga barin ci da yawa ya dawo ci kaɗan kenan ƙwarai da gaske. Saboda haka ashe shi watan azumi yana nuna mana duk wata ɗabi'a wadda take muke so mu tashi daga wata mara kyau mu koma mai kyau, mu haƙura da waccan. To in watan azumi ya zo za mu yi ƙoƙari a kansa, saboda shi azumi kamar da manzon Allah ya faɗa wata ne na haƙuri. Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya mai laƙabi da cewa tarjuma da Qur'an, mai fassara alqur'ani, ma'ana duk wani tafsiri in an ji shi daga Abdullahi dan Abbas, to gaskiya an samu bayani sosai wanda kuma yake gamsashe. Ya faɗa ce shi haƙuri yana da mataki kamar guda uku. Na farko dai akwai haƙuri a bisa bin Allah. Na biyu akwai haƙuri a bisa barin abin da Allah ya haramta. Na uku akwai haƙuri a bisa bala'i, in Allah ya ɗora ma wata jarrabawa, Allah ya ɗora ma, to kai haƙuri a kanta. Shi haƙurin nan duk inda ka ga haƙuri to bai kasance bai fita daga cikin wa'annan abubuwa guda uku. Haƙuri a bisa bin Allah, Allah ya ce a bi shi, to a daure a ta bin Allah, dan ko ne sai an yi haƙuri. Yanzu sallah Allah ya ce a yi, to sai ka haƙura, sannan ka za ka yi alwala da safe a asuba, ka yi alwala da al'azahar, ka yi alwala da la'asar, ka yi alwala da magariba, ka tai masallaci da azahar, to kaga sai ka haƙura. Dan ko da Allah subhanahu wataala ya ce ai sallah, ya ga manzon Allah ya ce wa mur ahlaka bis salati, sai ce wasdabir alaiha, ka haƙura kai tai. To saboda haka haƙuri a bisa bin Allah, haƙuri a bisa barin abin da Allah ya haramta. Allah ya ce ka ai abu, to ranka yana so ka yi, to ka daure ka haƙura kar ka aikata wannan abu, to shi ma na daga cikin haƙuri. Kuma haƙuri a bisa musiba in ta same ka, Allah ya jarabce ka a rayuwarka da rashin lafiya, ko da asara a cikin dukiyarka, ko da asara a cikin ko rasuwa ta wani ɗan uwanka, ko wani abu ne wanda baka so, to shi ma ka yi haƙuri akan wannan. To wannan haƙurarka guda uku kowane yana da irin darajar da Allah subhanahu wata'ala tare da masa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce in mutum ya haƙura a bisa bin Allah zai samu daraja 600, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Shi haƙuri a bisa bala'i shi ke ƙarami, kaga kamar shi ke babba amma kuma shi ke ƙarami. Haƙuri a bisa bala'i, Allah ya jarabce ka da rashin lafiya ko da asara ta dukiya ko da rasuwar wani masoyinka, an dai san bala'i shi da ibtila'i, a jarabtu da wani abu, to shi ke da daraja 300. Abdullahi ɗan zai ce tsakanin kowace daraja kamar tsakanin sama da ƙasa so biyu. Ƙwarai, kowace daraja yana da daraja 300, kowace daraja kamar tsakanin sama da ƙasa so biyu. Kuma sai haƙuri a bisa bin Allah. Shi kuma haƙuri a bisa bin Allah yana da daraja 600. Shi kuma kowane daraja, tsakanin kowace daraja kamar tsakanin sama da ƙasa so biyu, so uku. Shi kuma haƙuri a bisa barin abin da Allah haramta shi ke da daraja 900. Kowane tsakanin wannan daraja da wannan daraja, tsakanin wannan daraja da wannan daraja kamar tsakanin sama da ƙasa, wancan so biyu, wannan so uku, wannan kuma so wancan so ɗaya, wannan so biyu, wannan so uku. Saboda haka sai malamai suka ittifaƙin cewa haƙuri a bisa barin abin da Allah ya haramta shi ne mafi girman haƙururruka. Allah ya ce ka ai abu, mutum ya daure wannan abin da Allah ya ce ka ai ya ƙiyinsa, to ba ƙaramar lada ke akwai ba. Haƙuri na farko wanda ke da lamba daraja ta farko shine haƙuri a bisa bala'i. Abin da ya sake daraja ta farko, ko ne ka haƙura ko kakka haƙura, Allah dai shi ya ka, shi ya azama wannan abun. In kai haƙuri ka samu lada, in baka haƙuri ba kuma kaga ba ladan zaka samu ba kenan. Sai haƙuri a bisa bin umarnin Allah shi ke da mataki na biyu. Sai haƙuri ga barin abin da Allah ya haramta shi ke da mataki na uku. Ya kamata mu ƙoƙari mu riƙa ɗabbaka wannan haƙururruka saboda mu ƙoƙari mu samu abin da Allah ya tanada a cikin darajar da aka samu ta haƙurin nan ƙwarai da gaske. Haƙuri yana da muhimmanci sosai saboda darajarsa da girmansa da abin da Allah ya tanada masa shi haƙuri. Allah ya yi magana haƙuri a cikin Alƙur'ani. Malamai sun ce ya yi magana haƙuri so 70 da ‘yan kai. An ce so 70 da tsiraru, 75 zuwa da shida zuwa da bakwai. Allah yana kama ayoyi yana ce a haƙuri, a haƙuri. Saboda haka kaga yana da abin da ko da Girman Allah da girman manzon Allah, ko so ɗaya suka yi magana, wannan magana tana da girma. Bare a ce an yi magana wuri har 70 da wani abu ana cewa ai haƙuri, ai haƙuri, to ashe kaga yana da daraja. Kuma duk inda Allah subhanahu wataala ɗin nan ya ce ai haƙurin, to sai ka ji ladar da zai hibi da alkhairin da za a faɗa cikin haƙurin, to yana da girma ƙwarai da gaske. Za ka ga cewa kuma kowace irin ibada, duk wata da'ar da za a yi faɗa, duk wani abin da za a faɗa, to za a yi iyakar ladarsa. Amma shi azumi, shi haƙuri, sai ka ji an ce za a ba da ba sakamako, ma'ana ba iyaka cewa. Allah na cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, cewa dai su masu haƙuri ana turo musu ladarsu ne ba sai an lissafa ba. Kowane abu ana lissafa, amma shi mutum in ya kai matsayin da aka jarrabai ya haƙura, kuma ya haƙura a bisa bin Allah, kuma ya haƙura a bisa kauce ma abin da Allah ya halitta, dan mataki mataki ne aka kai shi aka jarraba shi duk ya ci, to sai aka turo mai lada ba lissafi. Akwai wanda sai an ba su 10, akwai wanda ke ba su 700, akwai wanda ke ba su 7,000. Amma in mutum ya kai an jarraba shi ya to shi kawai sai a riƙa turo mashi ba lissafi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kuma ya ce wala yajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Hakika Allah zai saka ma wanda suka yi haƙuri da mafi kyawun abin da suke aikatawa. Kuma wajen haƙuri yake cewa inna ma ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru, waɗannan su ne za a ba ladan su linki biyu saboda hakurin da suka yi. Kuma yake cewa ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, waɗannan su ne ake sakawa da benaye masu kyau a cikin aljanna saboda hakurin da suka yi. Kuma yana cewa wajen Allahu a'immatan yahduna bi amrina bima sabaru, muka sanya su shugabanni suna shiryar da mutane zuwa horonmu saboda haƙurin da suka yi. Kuma yana cewa Allahu yuhibbu sabirin, Allah na son masu haƙuri. Kuma ya ce wa bashir sabirin, ka faranta cikin masu haƙuri. Ashe kaga shi haƙuri yana da muhimmanci ƙwarai, yana da lada mai yawa, yana da alkhairi mai yawa. Saboda haka shi yasa azumi yake koya mana haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa cikin hadisi, yana cewa yana ma Allah na mamakin mumini. Shi lamarin mumini komi alheri ne. Yace in yalwa ta same shi sai ya gode ma Allah. Idza Asabar sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Yace in yalwa ta same shi sai ya gode ma Allah, sai ya zama abin ya zama alheri gare shi. Wa in Asabar darra'u, in ko musiba ta same shi sabara, sai ya haƙuri, shi ma fa kana khairan lahu, sai ya zama alheri gare shi. Shi kaga shi mumini komi nashi alkhairi ne ƙwarai da gaske.
Talaka a yau.
Haƙuri alheri, in haƙuri ya samai, in ni'ima ta samai ya haƙura ya samu alheri. In yalwa ta, in bala'i ya samai ya haƙura ya samu alheri.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Talaka a Yau.
Wata mata lokacin da wani ɗanta ko mijinta ya rasu, kamar da Imam Muslim ya rawaito hadisin daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata wajen wata mata wajen wani kabari, sai ya same tana ta kuka, tana ta kuka.
Shirin Talaka a Yau shiri ne da a koda yaushe yake ƙoƙarin ɗauko buƙatun talaka da ma matsalolin da yake fuskanta domin miƙa su inda ya kamata. Wannan kafa ta Bakandamiya Rediyo ita ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri.
Sai ya ce mata, ke baiwa Allah ki haƙuri mana. Sai ta ce kai dan ba kai ne abin da ya same ni ya sama ba, shi sa ka ce in yi haƙuri, ba ni haƙura.
Ni Isa Ahmad Rufa'i nake cewa ku kasance tare da ni.
To sai bayan manzo Allah ya wuce sai aka ce mata, ke fa wannan wanda ya maki magana annabi ne fa zo ya maki magana ce ki haƙuri, ki haƙuri. Sai ta tashi ta tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta same shi ta ce ya Rasulullahi na haƙura.
Shirin Talaka a Yau na wannan sati ya samu zagayawa wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, inda ya samu tattaunawa da al'ummomin yankin Bugaje, ɗan garin Gada, Hwaru da sauran maƙwabtansu da barazanar 'yan ta'adda ya hana musu zaman lafiya.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai asabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri ana shi ne karan farko, sanda abu ya same ka sannan za ka yi haƙuri, ba sai kayi kayi ba kaga ba sarki sai Allah sannan ka ce ka haƙura. A shi haƙuri ana shi ne in ana son a samu ladarsa, sanda abu ya samu to sannan za a yi haƙuri.
Hirar tamu ta fara da mutanen ƙauyen Bugaje, inda suka bayyana mana irin barazanar da suke fuskanta sakamakon hare-haren da 'yan ta'addan suke kawo musu.
Wani malami na cewa asabru aula wa ilayhi yurja'u fabda bihi fa huwa ilayka anfa'u. Shi haƙuri shi yafi, kuma komin ba a yi shi ba wurin shi za a dawo. Duk aka ce aka ce aka ce sai an dawo wurin shi, sai ce fabda bihi, to ka fara da shi, fa huwa ilayka anfa'u, to shine mai amfani gare ka. Saboda haka ake son a yi haƙuri ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya jarabci manyan annabawansa suka yi haƙuri saboda mu koyi da su. Annabi Ayyuba Allah ya jarabce da rashin lafiya mai girma, amma kuma ya haƙura. Allah ya yaba masa ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Hakika mun same shi bawa ne mai haƙuri, ma da wannan bawa. Annabi Yaqub Allah ya jarabce shi da rashin ɗansa Annabi Yusuf, kuma Allah ya jarabce da ƴaƴansa suka je suka yi mashi wani abu. In Allah ya jarabce ka da wani abu wanda ka rasa, ka tuna da Annabi Yaqub, Allah ya jarabce da rabuwa da ɗansa ya haƙuri, kuma Allah ya jarabce da ƴaƴansa suka je suka yi mai abin da bai ji daɗi ba ya haƙura. Kai ma Allah ya baka ƴaƴa ko da wanda ya ma wani abin da baka so, kai haƙuri, ibtila'i ne, jarabawa ce. Wala mushal Islam yana cewa in Allah ya baka ƴaƴa masu biyayya, To ka gode ma Allah. In kuma ya baka 'ya'ya wanda ba su da biyayya, shi ma ka gode ma Allah. Yace Allah na so ya baka ladan ka samu wannan, in ka gibe su ka gode ma Allah, wannan kuma in ka gibe su ka yi haƙuri, saboda ka samu lada guda biyu, wannan ta gode ma Allah, wannan kuma ta haƙuri da abin da Allah ya ɗora maka. Annabi ya ko ‘'ya'yansa suka ɗauki ɗansa suka je suka kai shi wani wuri, har Allah ya sa ya kai shi inda ya kai shi. Shi kuma Annabi Yakubu, Annabi Yusuf ɗin ya haƙura a bisa rashin baban shi da bauta da zama wakari, har abin ya koma mashi ga yadda yake. Ina fatan Allah ya taimaka mana da yin haƙuri, kuma Allah ya taimake mu da kyautata haƙuri a bisa komai zai same mu, na haƙuri a bisa bauta Allah, da haƙuri gaban saɓon Allah, da haƙuri in Allah ya jarabce mu dan mu samu abin da muke so mu samu. Allah ya taimaka mana. Kuma wannan gidan talabijin da gidan rediyo na Bakandamiya, muna fatan Allah ya taimaka musu, kuma Allah ya karfafe su. Barka mu na Allah sallallahu alaihi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى.